Sakamakon suna ganin kamar su Allah ya aiko da wuta da aljanna, su ne sojojin Allah, su ne waɗanda in suka ce Allah ya so ka zai so ka, in suka ce Allah ya ƙi ka zai ƙi ka. Shi yasa zaka ji suna cewa
Hamza Lawan ya mutu, to na so in tashi kura. To ko ya kamata a ce Allah ya ji kansa ko yaya lamarin yake, wallahu a'lam.
To tada ƙuran, bismillah. In har zaka iya tada ƙura a cikin ruwa, bismillah, tayar. Wane ne ya ce maka ana buƙatar bakin da bai da tsarki irin naka ya roƙa ma wani gafara? Ba na tsammanin akwai ɗan shi'ar da zai ce yana buƙatar kai ka roƙa mai gafara. Bakin da ya saba da zagi da ƙarya da cin mutuncin masu mutunci da yabon marasa mutunci, marasa alheri, to shine yanzu muke buƙatan ka zo ka yi amfani da wannan bakin wurin ce ma wani ɗan shi'a Allah ya ji kansa ko Allah ya rahamshe shi. Waye ne ma daga gare ka? Ba wanda ya nemi wannan daga gare ka, balle har ka ce a'a, ba zan yi ba. Sannan me wai hujja ko dalilinsa na faɗan haka?
To aƙidar su Hamza Lawan aƙida ce da suke da halaccin tsinuwa ga Awwalu da Sani da Salisu, wanda wannan aƙidar an fito ƙarara an bayyana ta cikin littattafansu. Awwalu shine Abubakar, Sani Umar, Salisu Usman, Rabi'u shine Mu'awiya. Suna fitowa su sarraha wannan. So shin wanda yake da aƙidar cewa Allah ya tsine ma Awwalu da ma'anan Abubakar da Sani da Salisu, shin ya halatta ya mutu wani yanzu yana mana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, a yi masa addu'a, ko kuma ce Allah ya haɗa shi da ‘yan uwansa?
Ikon Allah, wai kora ne zai ce makare maye. Mutanen da suke zagin manzan Allah ta hanyar zagin Imam Ali, mutanen da suke ce iyayen Annabi ‘yan wuta ne, wai yau shi ke zargin wasu da cewa suna la'antar wasu sahabbai. To idan har haka ne kake gani, to ku da kuke da masu zagin Imam Ali alaihi salam, kenan yanzu sai mu roƙi Allah Ubangiji ya tashe ka da masu zagin Imam Ali, kamar yadda yanzu za mu danna ku ji ɗaya daga cikin malaman salafiyya daga ƙasar Ghana yadda yake ce ma Imam Ali alaihi salam.
Sayyidina Ali munafiki ne. Ni na tabbatar cikin zuciya na Sayyidina Ali babban munafiki ne. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Na tabbatar babban munafiki ne. Amma malumman mu ahli sunna ne ba su son mu faɗi. Tun na farko, tun wurin shekara 1000 da ya wuce.
Kun dai ji yadda ya zazzagi Imam Ali alaihi salam. Shikenan yanzu sai mu ce wannan ita ce aƙidar salafawa, tun da shi ba salafe ne, ya kuma zagi Imam Ali. Eh? Kuma mu ce ba za mu nema masa gafara ba. To ala ayi halin ba ma mu buƙatar neman gafara daga wurin mutum irinka. Bakin da ya saba da zagi da cin mutunci da ƙarya da ƙazafi ga bayin Allah, ya saba yabo da koɗawa ga mutanen da kuma mutanen banza. To irin wannan bakin ne za mu buƙaci ya ce ma wani malaminmu Allah ya rahamshe shi ko Allah ya mai gafara? Ba mu buƙata. Sannan ya jama'a, mu kwantar da hankalinmu. Ba dai shi sai bayan wafatin shi Malam Hamza ne yake cewa ba zai mai addu'a ba? To shi wallahi tun kafin ya mutu ‘yan uwansa ‘yan salafiya suka ce in ya mutu ba za su roƙa mai gafara ba. Mu saurare.
Wannan kake musantawa, wannan gabar kake ja da ita, da wannan kake musu cewa dan me za a yi munna da mutuwar dan bid'a, jagoran shirka. Yo Musa Yusuf, ko kai ka mutu ai munna zami, ba za mu taɓa alhinin mutuwarka ba, ba za mu taɓa jimamin mutuwarka ba, za mu yi munna mai farin ciki matsayin wani ɗan iska a cikin gari ya mutu, matsayin wani ɗan harigido a cikin gari ya mutu, matsayin wani mabarnaci ya mutu, ba za mu yi alhini ba. Wannan shine tafarkin musulmin farko a wannan babu.
Sannan ko kun san me yasa shi ba zai roƙa ma Malam Hamza gafara ba? Saboda Balalau bai nema masa. Ba wai saboda wani abu. Yau inda Balalau ya yi, to da zai yi. Don lokacin da Balalau ya yi ainihin jaje da ta'aziyya ga 'yan ɗarika akan rasuwar Malam Isiyaka Rabi'u, to a lokacin sun yi. Shi ma har ya yi ma wani malamin ɗarika da yake nan garin Bauchi, kamar yadda za mu sa ku ji shi yadda yake cewa.
Muna roƙon Allah bi asma'il husna wa sifatihil ula, Sheikh Ado Musa, Allah ta'ala iji kansa, Allah kai masa rahama, Allah kuma ya sa iya wahalar kenan. Allah maɗaukakin sarki, abin da ya bari na zuri'a a bayansa, Allah kai musu albarka. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, ‘yan uwansa da dangi da abokan arziki, Allah ka ba su haƙurin rashi. Wannan makaranta, a madadinta da mabiyin da madadin duk wanda yake mabiyi ne na makarantar, suna miƙa taƙo na jajantawa da ta'aziyya zuwa gare su. Allah ya ji kansu, Allah kai masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani da kuma aiki mai kyau. Wannan shine abin da za mu faɗa. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Kun dai ji yadda ya masa ta'aziyya. Sakamakon me? Balalau ya yi ma Malam Isiyaka Rabi'u ta'aziyya, shi ma sai ya ma wannan ɗan ɗarika namu na garin Bauchi, babban shehin malami, ya mai ta'aziyya. Saboda haka hatta Malam Hamza ɗin ma, da Balalau ya yi, da zai yi. So ba hujja yake bi ba. Mutanen da kake ganin su a matsayin kafarai kuma shine kake musu ta'aziyya, wannan shi. Saboda haka waɗannan bayin Allah, kada su dinga yin abin da ranku zai ɓaci. Sai me? Bakin da bata da tsarki, yaushe za mu nemi wannan bakin ta zo ta ce wai ko Allah jikan wani, ko Allah ko a ta'aziyya ma ba mu buƙata? Wallahi ba mu buƙata daga gare ka sam. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.